الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Alhamis, 22 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2015. A ci gaba da muhadara wacce muke domin taya uku daga cikin ɗaliban makarantarmu samun ƙaruwan aure, Sa'adatu Yahaya da angonta Mustapha Alhassan, sai Amina Abdullahi da Abdulsalam Mahmud, sannan sai Hidayatu Usman da Abdulwahab Abdulaziz. Muna yi masu addu'a Allah madaukin sarki ya sa ma'auransu albarka, ya kuma zaunar da su lafiya, ya haɗa su da dukkanin alkhairan da ke cikin aure, kuma sharrin da ake fuskanta Allah madaukin sarki ya kiyaye su. Muna addu'a ta musamman Allah ya saka ma iyayensu da alkhairi. Sauran samari da 'yan mata, Allah maɗaukin sarki ya ba su mazajen arziki da za su aura a ce gara da aka yi. Su kuma waɗanda dama can suna cikin ma'aikatar, to Allah maɗaukin sarki ya ba su ikon gudanar da ma'aikatar a bisa tsarin addinin Musulunci a ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ba manta ba, a wancan muhadara da ta gabata mun kwana ne a ƙarƙashin afatun nikah. Ba wani abu wanda za a ce bai da illa ko bai da matsala ko meye shi, wanda kaɗai a cikin al'amara za a ce babu illa ba matsala sai dai Allah kuma da siffofin shi. Amma in ba Allah da siffofin shi ba, da sunayen shi da ayyukan shi, to da abin da aka ɗauko za a ce ga inda yake da matsala waje kaza. Amma a ce ga wani abu wai shi wannan abun bai da matsala ko ta ko'ina, to ina ganin ba a duniyan nan yake ba. Kamar yadda muka faɗi, malamai sukan zo su bayani dangane da fa'idojin aure, falalan aure, alherin aure, ni'imar aure, da abubuwa masu tarin yawa irin waɗannan waɗanda suke tattara a cikin aure. Wannan abin da malamai suke yi gaskiya ne, Allah kuma ya saka masu da alkhairi. To amma dole ne a zo a buɗe wannan ajin, shine afatun nikah. Wasu abubuwa ne a cikin aure wanda ana ganin su za a ce wannan abin illa ne wanda ya zama wajibi a tsaya a kula a gyara. Misali, annabi ya tara mata ya gaya musu wasu daga cikin illolin zamantakewa biyu ko uku. Daga ciki annabi ya ce wa mata, mafi yawancinku na lura kun fi yawa a wuta. In a yanzu ne aka ce annabi ya faɗi wannan, waɗannan da ake ce ma ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin mata yanzu ku ji sun yi tsalle sun ce don me? Ai ana goyon bayan maza ne, za a ce kaza. Su sabon annabi su sun san annabi yana faɗin magana ne ba a bisa son ran shi ba. Duk abin da ya faɗi doka ce daga cikin dokar Allah kawai ya faɗa. Nan da nan sai suka tambayi manzon Allah, to ya kuma haka? Daga ciki annabi ya ce yakthurna la'ana, mace tana yawan la'ana, tana yawan zagi. In kin ga ɗa ya taso yana zagi yana la'ana ko daga uwarshi ya koya. Yaro za ga wani an yi zagi sai ce kai zan gaya mamanmu fa. Ita wannan uwan ta yi tarbiyyan wannan ɗan ne akan cewa zagi laifi ne, shi yasa ya ji wani ɗan ya yi zagi yana ganin ai uwarshi na da daraja, bari ya ƙaran shi wajen uwan. Bai san cewa shi nashi uwan haka take ba. To kun ga yawan la'ana yana da matsala. Za ki ce me kuma ya kawo aibi a cikin la'ana? Ca nake in ne la'anan nan a kaina yake. In kin yawaita zagi, mai gidanki yana jin zagi a bakinki, kina rage daraja ne. To kuma ba abin da yake raunatawa wannan rage darajar da kike yi illa yana raunata aurenki ne. An gano wannan? Kenan mun fahimci wannan yawan zagi da yawan la'ana ba komai yake mai illa ba sai jijiyoyin aure da ya riƙe auren, to ƙarshe sai ya sa kuma auren ya kasa armashi. Kin ga ɓangare ɗaya kin lalata tarbiyyar 'ya'yanki, a ɓangare na biyu kin cutar da kanki saboda mala'ikun Allah sun rubuta wannan zagin kuma Allah zai maki hisabi a kan shi. Kin cutar da mijinki, sannan aurenki yana cikin garari. Tsinuwa na gaba da ake samun mata da yawa suna yi, da za ta buƙaci mai gida ya mata abu sai je yayo ya kawo, in abin bai mata ba sai ta kalli wannan abin da ce wannan tsinannen abin. In a tamface a zage ta, in bokiti ne a tsine shi, ko ma menene dai. Mai gida ya saba kawo shinkafa buhu guda gida, yau sai ya ce bari ya siyo tiya biyu kafin dai ya samu kuɗi ya siyo buhu. To sai ta tsine ma shinkafan nan gaba ɗaya, har ledan ma da ke cikin aka zubo shinkafan a ciki sai ya sha tsinuwa. Kun gane wannan? Kun ga wannan yawan zagin? Wallahi yana da matsala. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kamata yake zama daga cikin matan da mazajensa suke yabansu. Ka ji mai gida ya ce shi wallahi tun da yake bai taɓa jin matan shi ta zagi ba. Wallahi na sha jin wannan abin sai yana bani sha'awa. A ce mai gidanki yana jinjina maki, yana yabanki cewa ke tun da kike bai taɓa jin kin yi zagi ba. To kin ga ana sa ran baki daga cikin matan da annabi ya ce siffan 'yan wuta suke da shi shine yawan la'ana, yawan zagi. An fahimci wannan? Ko me ke haifar maku da wannan? Mun sha yin magana mu ce inda za a kawo kayan aure da ake na al'ada, za ka an ɗauki wannan ce ji tsinannen abun nan, yar shegiyar atamfan nan. To duk waɗannan abubuwan matsala ne, suna daga cikin afat.
To idan auren ya samu targaɗe, ya samu gocewan ƙashi, to abin da ke gaba shine wallahi karewa zai. An gane? To wannan kawai ku tsaftace bakinku daga gare shi. Annabi ce yaksurna la'ana. Na biyu sai ce wa yakfurnal ashira. Duk yanda mai gida zai kyautata matan shi tsawon lokaci, sai ta hangi wani abu da bai mata daɗi ba yau, to za ta iya aran takalmin kaza, duk wani abu ta tone shi, ta kace-kace da mutunci, ta manta da wannan alherin baya baki ɗaya, ta tuzarci, ta duk abin da ke so. Kun ga wannan ɗabi'a ne da ke kai mata wuta. Sannan duk mutumin da ya aure wai dan ɗan wani abu bai ta kara ya karya ba, matan shi ta butulci, to wannan yana haifar ma aure da tangarɗa. An fahimci wannan? Ina da ma za mu tattauna a ce me ke kawo yawan saki. Za ku ji irin waɗannan abubuwan. Yana daga abin da ake sukan Alhassan ɗan Sayyidina Ali da shi, shine yana yawan aure saki. Har sai da Sayyidina Ali ya taɓa tara mutane yana huɗu ba cewa in ya zo neman aure kakku ba shi. Wanda daga cikin mamun da suke masallacin ya ɗaga hannu ya ce wallahi in dai zai aure 'ya'yan mai yana saki, wallahi sai mun bashi. Ali ya ce saboda me? Ya ce saboda kasantuwan shi jinin manzon Allah. Ali ya ji daɗin wannan, ya ce da ina da dukiya mai adadi kaza da na mallaka, ba abin da zai hana ban ɗiba na baka ba. Abin yana ma Sayyidina Ali zafi. Amma menene idan da za a zo a buɗe a maki me ya kawo Alhassan yake da wannan ɗabi'ar? Me yasa manzon Allah ya taɓa sakin Hafsa? Me yasa Annabi Ibrahim ya umarci ɗan shi Annabi Ismail ya saki matan shi? Kun gane? Me yasa sahabbai a zamanin Annabi aka saki wancan, ta zo ta gaya ma Annabi ya ce ta je gida kaza ta yadda, in ta gama ta gaya mashi. Da ta gaya mai sai aka ce a sanda take jawabin har ma sahabbai guda biyu ko uku sun zo neman aurenta. Ɗaya daga ciki aka ce mai yawan dukan mata ne. Me yasa yake yawan dukan mata? To waɗannan abubuwa ya kamata a tsaya tattauna su, a fahimci waɗannan abubuwa. Muddin aka fahimce su aka gane su, kun san alherin fahimtar wannan da gane shi shine in kina da irin wannan matsalar sai ki marmaza ki nisanci abin don kar ya maki illa. Kuna gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. To irin waɗannan illoli suna da yawan gaske. To amma za mu ji ɗaya ko biyu a nan mu ƙara daga wanda muka ji, mai yiwa Allah maɗaukin sarki ya taimake mu akan sauran. Matashiyan zancenmu a yau, malam ya ce al'asadu ya hadimuhu. Ga wani bawan Allah da zaki ne yake mai hidima. Abun mamaki. Ba kina ganin mutum yana ɗan siyan jaki ko ɗan alfadari ko doki da sauransu ya ɗaura masa kaya ba? To shi wannan jakin shi shine zaki. Me yasa yake ɗaura ma zaki kaya? A wani lokaci ma har ya hawar zakin ya sukutum a kan sheje ya komo. To wani labari ne za a ba mu da za mu fitar da wasu ilmomi a ƙarƙashin shi. Allah ya taimake mu. Mala ya ce wa hukiya, an ba da labari anna ba'd salihin, akwai wanda daga cikin mutanen kirki, kana lahu akhun fillah, yana da ɗan uwa wanda ‘yan uwantakan nasu sun ƙulla ne don Allah. Kun san sanda sahabbai suka yi hijira zuwa Madina, Annabi ya riƙa haɗa 'yan uwantakansu tsakaninsu da mutanen Madina, 'yan uwantaka wanda aka kulla ta saboda Allah, wanda ita wannan 'yar uwantaka har ma ta fi 'yan uwantaka ta jini wani lokaci ƙarfi. Ba cewa aka yi 'yan uwantakan jini bai da ƙarfi ba, yana da shi. Daga baya ne Allah madaukin sarki ya saukar da wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. Aka soke wancan yan uwantaka da ake kullawa na musulunci, wanda har ya kai ga sashin sahabbai sukan ci gadon sashi da irin wannan yan uwantakan ma. Ma daga baya sai aka mai da dangi masu cin gado su ne waɗanda suke da yan uwantaka na jini. To shi wannan ɗan uwan nashi ɗan uwantaka ne suke da shi na tsakani da Allah. Wa kana minas salihin, kuma shi ma wanda suke da yan uwantakan yana daga cikin mutanen kirki. Kuna fahimtar wannan? Ku tsaya ku fahimci wannan. Idan kina da ƙawa mutuniyar kirki, idan kuka samu saɓani da ita, za ta baki uzuri, za ta kiyaye mutuncinki, za ta faɗi alheri a kanki, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Amma idan ƙawan nan ba mutuniyar kirki ba ne, kuna samun saɓani, za ta yi miki sharri, za ta ci mutuncinki, za ta yi yawo da sirrinki, za ta yi ɓatanci iri-iri. Wannan yana daga abin da ake gane mutanen kirki da shi da kuma mutanen banza. Shin kuna tare da mutane ne dama a lokacin da ake cikin annashuwa da jin daɗi? Amma lokacin da aka samu matsala shi ke sai rashin mutunci da kyautatawa sai biyo baya? Yana daga abin da ke haifar ma malam Bahaushe matsala. Zai je zai auri mace, a lokacin da suka samu matsala suka rabu, duk inda ta tsuguna banda sharrin shi da na iyayen shi da na aminan shi, ba abin da za a riƙa ji a bakinta. Wannan yana nuna cewa ba matan arziki ba ce. An gane wannan da kyau ko? Tana daga cikin muguwar abokiyar zama. An gane? Allah madaukin sarki ya kiyaye mana mutuncinmu. Mala ya ce ya zuruhu fi kulli sana marra. Duk shekara yana zuwa yana ziyaran wannan ɗan uwa nashi so ɗaya. Shi wancan mutumin kirkin zai zo ya ziyarci wannan ɗan uwa nashi mutumin kirki a duk shekara so ɗaya. Faja al ziyaratihi, rannan sai taho ya kawo mai ziyara kamar yadda aka saba duk shekara. Fatarraƙal baba, da ya zo sai ƙwanƙwasa ƙofa. Faƙalat imra'atuhu, sai matan abokin nashi sai ta ce, man waye wannan ke buga mana ƙofa? Faƙala, sai baƙo ya ce, akhu zawjiki fillah, ɗan uwan nan ne namijinki wanda suke da ‘yan uwantaka saboda Allah. Ji'tu li ziyaratihi, na taho ne in kawo mai ziyara kamar yadda aka saba. Kun gane? Yanzu kun ga a nan ya bayyana cewa bayan mutumin kirki ne kuma ya san addini, kuma ya san haƙƙin mutane. Yana daga cikin sanin addini da sanin haƙƙin mutane, in kika zo kika yi sallama aka ce wace ce, sai ki faɗi sunanki da aka san ki da shi. In so samu ne an tambaye kin zo mene, faɗi abin da ya kawo ki. Mun gano wannan da kyau ku? Ba ki cewa buɗe dai ku ji, don me za ta buɗe? Kun gano wannan? Faɗi abin da ya kawo ki, ni ne wanci. Ba mu gane wance ba, sai ki ce na waje kaza kaza da kaza, ke cikakken bayanin da za a iya gane ki. To amma ɗabi'anmu ne ko kuma in ce ko al'adanmu, mutane ba su saba da wannan ba. Gidaje a buɗe suke, yanda iska ke shigowa a guje ba neman izini, haka kowa ma yake faɗa gidan kowa a guje ba neman izini. Wannan ba daidai ba ne. Don ko sama da annabi suka je da mala'ika sun tarar da kofan sama a rufe ne, sai da suka ƙwanƙwasa kuma sai da aka yi musu wannan binciken. Annabi ne farkon wanda zai fara shiga aljanna.
A hadisi muka ji shi ma da ya je sai da ya kwankwasa, kuma sai da aka tambaye shi wane ne. Haka ne? Amma mu haka muke. Wata ba sai kin ganta a tsakiyar ɗaki da sallaman da maganar da komai a tsakiyar ɗaki ake gama shi. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wannan ya nuna cewa ba a san haƙƙi ba kuma ba a san addini ba. Kun ga ta ce man kai tsaye sai ce a'a, ɗan uwan nan ne namijinki wanda dama na saba zuwa ziyara wajen shi duk shekara. Qalat, sai ta ce, mun gano wannan da kyau ko? Sai matan sai ta ce ma wannan mutum, raha ya khatubu. An dan maimaita ne kawai, raha ya khatubu, ai ya tafi yau mana ici. La raddahu Allah, kar Allah ya dawo da shi lafiya. Wasalimahu, kuma kar Allah ya kiyaye shi. Wala fa'ala bihi, kar Allah ya mai kaza, kar ya mai kaza, ta faɗi abin da ta so ta faɗi na ɓatanci. Wa fa'ala, kuma Allah ya mai musiba da bala'i da kata'i da jaza'i iri kaza. Faja'alat tazamzamu alaihi, ta riƙa zargi da ɓatanci da kaza da kaza iri-iri akan mijinta. Yan tsakani da Allah, irin wannan ɗabi'un ana samun mata da shi ko ba samu? Baƙuwa ce za ta yi, baƙuwan na zaune, in ta fara magana yadda ka san keke ta kuce ba birki, te ta zuban magana car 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 car. Inda iyaye ne ma te ta zubar da maganganu iri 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 iri. Barin gaya muku wani ɗabi'a namiji ƙwaya ɗaya. Daga ran da namiji ya fahimci kin taɓa yin maganin shi na ɓatanci so ɗaya a gaban ƙawayenki ko wata ƙawarki, har abada ba mutunci tsakanin shi da wannan ƙawan. Idan kika taɓa ɓata mijinki a wajen iyayenki, wallahi kin ga wannan ɓatancin da kika yi, haka da ta ganin iyayenki da wannan abu. Wallahi. Me yasa yake girmama iyayen shi? Ba wanda ya taɓa zuwa ya mai haka ne. Ke ko daga lokacin da ranki ya ɓaci, sai ki ta yin abubuwa iri-iri, wanda wannan ba daidai ba ne. Annabi ya faɗa cewa babu abin da ya rage na alheri ga mumini bayan da ya haɗa tsoron Allah tsaf irin ya samu macen ƙwarai. Sai annabi ya faɗi siffofinta, wacce in yi rantsuwa a kanta za ta kuɓutar da shi, wacce in benan za ta tsare mai mutuncin shi, wacce in wannan ita ce macen arziki. Ki duba ki gani tsakaninki da Allah, baiwar Allah, kiya da wannan sifar? Kun dai ji wannan, ta kama zargi iri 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 iri. Wannan bakon fa daga bana sai baɗi yake zuwa garin, amma mijinta ne take ma wannan mugun addu'ar. Fa bainama huma huwa waqifun alal bab. Suna wannan halin, bako na tsaye a ƙofar gida. Saboda rashin mutunci na matar ma, ta ma ba shi ɗan shimfiɗa ya zauna ko a ƙofar gidan ne babu. Mun gane? Fa'iza bi akhihi kada aqbala, sai ga wannan ɗan uwan nashi ya fuskanto yana tahowa. Min nahawil jabal, daga ɓangaren da wani hamshakin dutse yake a garin, yana tahowa zai komo gida. Bawan Allah cikin sutura, amma ita wannan tana nan ta keta mai suturan mutuncin shi. Wa qad hamala huzmatal khatab, ya ɗanyo kirare wanda za a ɗanyi abinci, kuma ya ɗaura wannan kiraren ala zahar asadin, a bayan zaki. Wa huwa yasuquhu bayna yadayhi, ya koro zakin a gaban shi. Faja'a fa sallama, yana isowa sai ya sallama ala akhihi, ya ma wannan ɗan uwa nashi sallama, wa rahaba bihi, Ya mai maraba lale. Wada khalal manzil, ya shiga gida. Wa adkhala al-khatab, kuma ya shigar da wannan kirare gida. Wa qala lil asad, sai kalli wannan zaki ya ce, idhab barakallahu fik, tafi Allah ya maka albarka. Tsakaninki da Allah, yaushe rabanki da ke ma 'ya'yanki irin wannan addu'ar? Yan kina son ki bacci suna kuka, kin dinga complain kenan. Kin ga wannan complain din sai tasiri a rayuwarsu. Duk abin da ya faru na kayan mallakanki a gida, kin dinga tsine mai kenan, kina faɗin abubuwa iri-iri na ɓatanci. Addu'a za ki riƙa ma 'ya'yanki. Duk abin da yake naki ne, fatan alheri za ki riƙa mashi. Kina faɗin abubuwa na alkhairai baki ɗaya. Summa adkhala akhahu, sannan sai ya shigo da wannan ɗan uwa nashi cikin gidan. Wamra'atun ala haliha, wannan matan tana nan a halinta. To zamzamu tana ta surutu cacacar cacacar cacacar, tana ta zargin mijin, tana gaya mai maganganun ta ga dama na ɓatanci. Wa ta'khudhu bi lisaniha wa zawjuha la yuraddu alaiha. Ba abin da bata gaya mai da bakinta ba. Ka yi man kaza, ka ce man kaza, ka cuce ni, Allah zai saka mu kaza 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 kaza. Ba abin da bata faɗi ba. Kun fahimci wannan da kyau ku? Shi kuma ya ja baki ya shiru, ba abin da ya maida mata na martani ko ƙwaya ɗaya. Wannan yana daga cikin abin da so da dama nake gaya wa maza, in ce in kana neman ka samu ƙofa na toshe kafan fitina, idan Allah maɗaukin sarki ya jarabce ka da mace irin wannan mai hudajjen baki, to shine in tayi tayi tayi, ka ja baki ke mata shiru. Duk abin da ta faɗi ka ƙyale ta, ta gaji. Na dai san ba za ta zo ta rufe ka da duka don kai mata shiru ba. Mun gano wannan da kyau ko? Duk ta gama. In ta gama ta gane ba dai ta yi ba, ta yi nadama, wannan ruwanta. Ko zuwa ta tana ƙoƙarin ta naɗa tabarman kunya da hauka cewa a yi haƙuri na yi kaza, kai banza da ita. Yi haƙuri kai shiru ka ƙyale ta. Domin in te wannan rashin mutuncin ta ce ya haƙuri ka ce na yi, to ganinta ta yi ginin ɓanna ne, yanzu ta rushe shi, yanzu sabon fili aka ƙara sharewa, gobe ta ƙara ɗora wani ginin ne. Ka bata cikin damuwa. Kuna gane wannan? Wannan ba alheri ba ne sam. Irin wannan surutun mumini baya yin shi. Kuma in mutum yana da damuwa, akwai yadda shari'a ta tsara mutum ya gabatar da damuwan shi, amma ko ina ne. Amma jifa ita wannan matan yanzu ba ta ga mutuncin bakon nan ba. Yanzu in ba bakon, me take faɗi kenan? Me take faɗin mijinta? Kun ga wannan bata san mutuncin aure ba, bata san darajar shi ba. Na sha kawo muku baitin wani mawaƙi a jahiliya. Jahili ne ya yi aure, sai ya rashin sa'a ya aure irin wannan matar. Mun gani? Ba ta tashi mai musiba da cin mutuncin shi irin wannan sai dare ya raba. Ya gama gajiya gaba ɗaya, ya zo cikin gida zai huta, kawai sai ta fara, "Eh, ni za a yi maka za, eh." Wannan shine kiss tata ɗin. Za ta tada fitina kenan. Abubuwa iri-iri. Shi kuma laifin shi da ya mata laifi ne ɗaya tak, shine in ya samu kuɗin shi to ɗiba yake ya rabas, ya kyauta, ya sadaka, ya more, ya hole, ya duk abin da yake so na rayuwar duniya. Mun gane? Wannan shine abin da ke ran shi.
Kawai yana shan duniyan shi ne yanda ya kamata. Ita kuma fa ba ta so sam. Ita abin take so ya bar wannan dukiyan ita da 'ya'yanta. Kun gane? Domin kasan su mata ba su taɓa tunanin za su mutu. Kun gane wannan da kyau ko su bar mazansu ba. A lissafinsu shine dole ma namiji ya marmaza ya mutu fa ya batta. Kun gano wannan da kyau ku? Ba ta lissafin za ta iya mutuwa ta bar shi. To kuma a al'adance an fi ganin cewa maza ne ke saurin mutuwa su bar mata, haka abin yake. Ita tana auna cewa wannan yana son ya mata bakin ciki ne. To shi wannan mawaƙin sunan shi Adiyu ibn Zaid. Kai, ran nan dai ta miƙe, ta yi, ta yi, ta yi, ta zuba mai rashin mutunci iri-iri. Da abin ya ishe shi, shine mata kaca-kaca. Da ya fito sai ya ɗauki alƙalamin shi sai ba da labarin duk abin da ya faru. Ya ce wa azilatun habbat bilelin talumuni falamma ghalad fil laumi qultu laha qasidi. Ya ce wa azilatun, musifaffiyar Allah, ita ce la'ima mai yawan zargi, habbat bilelin, cikin dare ta tashi, me ke buga ba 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 iska ba, irin iskan nan da aka yi kwanan nan na minti 5 ɗin nan, haka ta taso pa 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 ta lumani, tana zargina, na yi kaza, ni ne mai kaza, ban da kirki, ban kyautatawa, ba ba duka karatunta ban yi ba, ban yi ba, na yi na duk ta gama. Falan magalar fil laumi, ya ce da na ga za ta wuce gona da iri wajen zargi, ƙultu laha qasidi, ya ce ke takaita. Yanzu Allah, in kina cikin irin wannan mutuncin kika ji rashin mutuncin kika ji mai gida ce ke ya riga ya kai lamba 1000 na kure shi da kika yi, duk abin da ya biyo baya in baki bari ba ku kake zargi kowa, ki zargi kanki. Kina ji a ce bari da ki koma ki natsu, in ba haka ba jiki magayi. To akwai mai gidan da shi kuma ba zai ce bari ba, za ga ya tashi ya tunkaro ki ne. To in akwai wajen da za ki ɗan abun nan to ki bar wajen nan kawai. Ya ce a azila, ke masifaffiya, ma yuduri ki anna maniyyati, wai me ya sanar da ke cewa mutuwata ila sa'atin fil yawmi aw fi duhal gadi, zan mutu a wani lokaci ne a yinin yau, ko kuma in mutu gobe da jijjifi. Wa ya san da ke dama mutuwa ka take, ko dai ka mutu yau ne ko ka mutu gobe, haka ne ko ba haka ba ne? In dai baki mutu yau ba to gobe ne, har ran da ajalin ki zai sauka ma a haka zai zo, ko ya zo yau ko ya zo gobe. Wasa da ke haka ne. Zarini ya ce ke ki rabu da ni, fa inni inna maliya ma kaza, abin da na kashe na batar wannan shine nawa, amma miya abin da ke gabana na mallaka yau ki banni in holewa ta min mali na dukiyata iza khaffa uwati. Yace banni musamman lokacin da masu ziyara na suke sauƙi, ma'anan wannan shine ko rashin lafiya ko mutuwa, abin da ya ci kafin su watsi shine nashi. Akwai lokacin da in ma tana son ta ga mutanen ma ba za ta gansu ba, saboda mai basin yayi me ya tafiyan shi. Ko babban mutum da ya ban labari yake cewa mahaifinsa yana riƙe da babban ofis, mutane tun safe ake layi har bayan isha har 10 dan jam ana nan sai aka ɗan dakatar da shi a ofis ɗin. Ya ce shagargari ko mutum ɗaya babu. Haka mahaifin nasu zai fito ya zo ya zauna ba mutum ɗaya sai da ya wata 2 a haka. Kun gane? Menene? Kun fahimci wannan? Ku je ku duba. To wata 2 yana cikin wannan halin.
Kuna fahimta? Bayan da aka maida mai da mukamin shi, kuna gane wannan? Sai ga mutanen kuma sun dawo. Dama me suke ma? Mukamin suke ma. Malam ka dawo, ba nan na ce ka je ba. Malam je ka wajen da sun tashi ɗin can. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Za a yi masu magana sai mahaifin ya ce rabu da su, mu ne muke riƙe da ofishinsu, shi yasa dole ne abinsu suke bi. An fahimci wannan da kyau ko? Kayansu suka biyo. To shine ke cewa a bar shi a lokacin da abin da ake suka zo nema suka ga ya ƙare suka tafi, to morewan da ya a baya wannan shine iyakan kasan shi. Kun gane? Malam ku je ku kira Audu ya shiga waje ya ga menene. Malam ya ce walal warisul baqi minal mali, ya ce magada su ne waɗanda za su gaji saura na abin da na bari. Sai ce faturki itabi, ki daina zargina, fa inni muslihun ghaira mufsidi, ni mai gyara ne ba ɓanna nake yi ba. A azila ya ce ke masifaffiya, malla yuslihin nafsa khaliyan, duk wanda bai iya gyara kanshi shi kaɗai, ya ga cewa yanzu fa ya kai daraja da martaba da kima da ɗaukaka iri kaza, ya ma kanshi faɗa da kanshi. Kun gano wannan da kyau ku? Bai iya wannan anil hayyi, ya kalli society ya ma kanshi faɗa, layar shadli ƙaulil mufannidi, bai iya shiriwa dan dai zargin mai zargi kawai. Malam ka shiga masallacin mata, ka shiga wajen ka duba ka ga me ke faruwa. Kun gano wannan da kyau ku? A ce mutum wai shi bai da kan gado, shi ne abin da yake cewa, ya iya gane abin da ya kamata ya yi ko? To wallahi dan ana ta zargin shi yi kaza, wallahi ba zai yi ba. La yarshad li qawli al mufannadi, ba zai taba kintsuwa ba dan magana mai zargi. Kafa zajiran lil mar'i ayyamu daharihi, ya ce yau da kullun ku to ya isa mai gargaɗi ga mutum in dai ba zai kalli kwanakin zamanin shi ba. Taruhu lahu bil wa'izatu wa taqtadi, kullun garin Allah ya waye to sabon wa'azi ake zuwa mai da shi, kuma yana maraita da me? Da wa'azi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Balaitu wa ablaitu rijala fa asbahat, ya ce na yi mu'amala da mutane tsawon zamani, sai aka waye gari sununin tsawon shekaru iwal masu tsawo, kada a ta kabla maulidi, waɗannan lokuta sun zo tun kafin a haife ni. Kun gano wannan da kyau ko? Na duba tarihin baya, na gane wannan tarihin shi ke maimaituwa a yau. Kun ga yana karanta mata rayuwa ne kawai. Wannan abin da kike yi shirme ne. Shi yasa barin gaya miki, duk yanda kike da ilimi, duk yanda kike da wayewa, duk yanda kike da kaza ko, wallahi mijinki ya fi ki. Yana gaya mata cewa kalla na goge a rayuwa, balaitu wa ablaitu rijala fa asbahat sununin iwalin kada a tad qabla maulidi, tsawon shekaru sun zo tun kafin haihuwa ta. Sai ce fa nafsaka fa hafaza anal gayyi warrada, kowa ya kare kanshi daga dukkanin abin da zai iya zama ɓatanci da cin mutunci gare shi. Mata tagwiha, duk sanda mutum ya ɓata mutuncin kanshi, ya ga wallazi bika ya katadi, wanda yake koyi da kai ma ka zai ɓaci. Shi sa suke cewa kalmurabbi ya kunu murabba. Kun gane wannan? Sai ce wa in kanatin na amma wa inda kalimri'in, idan wani ya zama ya taɓa maka wani abu na mutunci, ya taɓa kyautata maka, ya taɓa maka wani alheri, sai ce fa mislan biha, kai ma ka tabbatar ka taɓa mashi irin wannan alherin. Fajir mutalibi wasdadi, abin da ya maka ka saka mashi, in so samu ne ma ka ƙara mai da alheri.
Yan tsakanin da Allah, mijinki bai taɓa kyautata maki ba. Yanzu wannan zagin da cin mutuncin da waye shine sakamakon da zaki mashi? Wanda ya taɓa kyautata maka, kowaye, ya kyautata mashi. Ya ce idza mamri'un lam yarju minka hawadatan. Amma in ka lura mutum bai neman zaman lafiya da mutunci a kanka, fala tarjuha minhu, kar ma ka yadda a nemi zaman lafiyan da shi. Wala daf'a mashhad, in ka ga bala'i ya taso mai, kakka tare, bar shi kawai ya ƙarasa mashi. Kun gano wannan? Anal mar'i la tas'al. Ya ce kaga mutum, kar ka yi tambaya game da shi. Wasal an qarinihi, tambayi abokan hudun shi. Fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi, domin aboki yana ɗaukan ɗabi'an abokin shi ne. Iza anta fakahatar rijala fala talo. Ya ce in kana wasa da wargi da mutane, kar ka wuce gona da iri. Wa qul misla ma qalu wala tatazayyadi. Faɗi iyakan inda suka tsaya wajen ba'an da ake yi, to kakka ƙara, ballantana ya haifar muku da fitina. Iza anta talabtar rijala nawalahum. In kana son mutane su riƙa maka kyauta, fa uffa, to ka zama mai kamewa. Wala ta'at bi juhudin fatankad. Kar ya zama ka zo kana zakwaɗin ka samu abin hannun mutane, wannan zai iya sa ka zama stranded. Kar ka sake kai wannan. Satudriku min zil fuhushi haqqaka kulluhu. In ka zama mai bi sannu sannu ku mai mummunan ɗabi'a da mummunan hali, sai ka samu haƙƙinka a hannun shi baki ɗaya. Bihilmika, wajen haƙurinka, fi rifkin, in ka ba a hankali, wallan ma ta shaddadi, ba sai ka yi tsanani ba. Yana daga abin da nake nuna mutane, sanda mutane suka taso suna hayaniya ko, in kana da hankali kar kai ƙoƙarin mai da martani da ba da ansa, rabu da su duk su gama. Yana daga cikin abin da ya gogar da mutum a rayuwa irin waɗannan abubuwan. Mun gano wannan? Sai ce satudrika min zil fuhush, wanda ya zama mai alfashan magana ko na aiki, za ka ɗiba haƙƙinka a hannun shi kulluhu, ya ce kaf, bihilmika, ta hanyar haƙuri da dangananka, fi rifkin, in ka ba a hankali, wallan ma ta shaddadi. Wanda ya rasa yadda yake so, so yake a zo a buga, haka ne? To mai hankali kuma sai ya amfani da ilimi. Wa bil adli fantiq, in za ka yi magana, ya ce ka yi magana da gaskiya da adalci. In na tsakta wala talum, in za ka yi magana kar a ji magana ka kullum zargi, zagi, ɓatanci, ƙorafi, kaza, kar ka saki. Wannan ba ɗabi'an mata ba ne? Ke an maki kaza, ke mai haƙuri ce. In kuma da za a buɗe fayil ɗinki na gaskiya ko anini ba za a siye ki ba. Wadda zammi fazmumhu, wanda ya cancanci zargi a zarge shi. Wazal hamdi fahamadi, wanda ya cancanci godiya shi kuma me a gode mashi. Kun ji mutum a jahiliya na wa'azi kamar wani malamin tafsiri. Wannan magana ba gaskiya ke faɗi ba, ma wallahi bai da addini ko ɗaya. Wala talhu illa man alama wala talum, wa bil bazli min shakwa sadiqika faftadi an sa'ilin zu hajatin in mana'atahu. Yace kaga mutum ya zo roƙonka ka taimake shi ya da buƙata ka hana shi, minal yomi, dan kana da hali yau ka hana ko su'ulan an yuyassara fi gadin, wallahi ba maki gobe Allah ya yalwata mai sama da naka. Kisa duk wanda yake da yanda zai taimaka wa mutane ya marma zai taimake su. Walal khalqi izlalul liman kana bakhila, mutane suna tozarta mutumin da ya zama marowaci, daninan, wanda yake kullum kame kame kaman jariri. Wa man yabkhul yadhillu wa yazhadi, mai rowa yana shiga kaskanci cikin jama'a kuma ana gudun shi. Kuna gane wannan? Mahallin shayi na karanta muku waɗannan baitittuka 19 shine kawai wa'azilatun habbat bilelin talumuni, musifabbiyan haka ta tayi cikin dare tana zargina. Falamma galad fil lawmi qultu la haqasidi, da na ga za ta wuce gona jirin shi ke tsaya. A azila ma yudriki anna maniyati ila sa'atin fil yawmi aw fi duhal gadi.
Zarini fa inni inna maliya ma qada amma miya min mali idza khaffa quwwati. Ya ta gaya mata, ya ta gaya mata har zuwa ƙarshe. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Fa akala ma akhihi shay'an. Wannan bawan Allah ya zauna suka ɗan ci abinci tare da ɗan uwan shi ɗan abu haka. Summa wada'ahu. Daga nan sai ban kwana da shi, wan sarafa, ya kama hanya ya tafi. Dan Allah ce baƙon yini ɗaya ta kama sakin baki tana maganganu iri-iri. Bawan Allah nan ya kama ya tafi, wa huwa muta'ajjab, yana mamaki min sabari akhihi ala tilkal mar'a, na irin haƙurin da yake da shi kan irin wannan mace. Sai dai ga wallahi ba zai iya ba. Kun gano wannan da kyau ku? Irin haƙurin da yake da shi. Falamma kana al'amu Thani, da shekara ta zagayo, ja ali ziyaratihi, sai taho ziyaran shi ala adatihi, akan al'adan da ya saba. Fatara kalbab, ya zo ya kwankwasa ƙofa. Faƙalat timra'a min albab, sai ji muryan wata mace daga cikin gidan ta ce, man bil bab, wane ne ke ƙofa? Tun daga nan akwai canji. Ita wancan na ɗazu mai ta ce? Man. Kada jin man akwai alaman ɗagawa da nuna isa ko? Amma wani sai ta ce me? Man bil bab, waye a ƙofa? Qalat ko faƙala, sai ce, akhu zawjiki fulanun fillah, ɗan uwan mijinki ne wane wanda suke da ‘yan uwantaka saboda Allah. Faƙalat, sai ce, marhaban bika wa ahlan wa sahalan, marabalale, ijlis, nemi waje ka zauna, fa innahu ya'ati, Allah yana nan tafe, insha Allah bi khairin wa afiya, cikin alheri, cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, yana nan tafi. Wai tsakanin da Allah za ki iya ga mijinki wannan? A ce mai gidan na yana ce Allah ya je aiki, Allah ina nan ina ta addu'a Allah ya dada cikin ƙoshin lafiya da hankali. Ake wannan? Ni ma ban san inda ya je ba. San mazan nan suka je gantalinsu, ko mijinta ne gantalalle. Kun gane? Qala fata'ajjaba min lutfi kalamiha. Wannan bawan Allah sai mamakin taushin kalaman wannan mace, wa adabiha, da kuma ladabinta da tarbiyyanta da ɗa'anta. Iz ja'ahu akhuhu, suna cikin wannan hali sai ga ɗan uwan nashi ya zo. Wa huwa yahmilu al-khatab ala zaharihi, ya ɗauko ice a bayan shi. Bara a bayan me ya ɗauko ice? Yau kuma gashi a bayan shi. Fata'ajjaba aidan da zalika, sai ɗan uwan ya ƙara mamaki. Ya mamaki na farko irin ɓatancin macen baya nan, ya ƙara mamaki ta ci gaba da ɓatanci ma a gaban shi. Ya mamakin an ɗauko mazaki kaya, ya mamakin irin haƙurin mijin. Haka ya juya ya tafi. Mamaki huɗu ya yi a wajen wancan matan. Mamaki na biyu da ya dawo bana shine irin taushin maganan matan nan. Mamaki na biyu da ya yi shine ya yi mamakin kuma yau ice a baya, ina zakin? Kun gano wannan? Faja'a fa sallama alaihi, yana zuwa ya mai sallama. Wa da khalal dara, ya shiga gida. Wa adkhalahu, ya shigo da bakon. Wa ahdaratil mar'a ta'aman, sai matan ta kawo masa abinci. A bara wa ya kawo abinci? Mijin. Ko abinci ma ba za ta kawo ba. Ni na san mutumin da idan ta gama ta ɗebi nata, ta ɗebi na yara, sai ta bar nashi a tukunyan. Ko tuwo ne haka zai je kwashe shi duk sanda ya dawo. Sai ka ce an ɗaura mashi a ƙafa. Kun gane wannan? Na ce to kai ya kake ce? Haka nake ci abinci. Ya ce ni wai, ya ce ai shi tun lokacin da aka kwashe amarci, ya ce shi bai ƙara ganin kwanon ci abincin shi ba. Ya ce wallahi a kwanon girki yake ci abinci. Kun gane? Na ce to Allah ya kyauta, za mu kawo ziyara gidanka. Ya ce don Allah ka kwazo.
Na ce ba mamaki mu samu mu ci a plate. Ya ce kowa ya zo gidan haka za a yi, ko muka je muka gani. Abin mamaki, ana nan sai ɗan gari ɗan fara haska mai kaɗan, sai ya ɓoye mata bata sani ba. Da aka zo wannan guguwar siyasan na APC nan sai ya shiga, yanzu ɗan majalisa ne. Yana cin zaɓe, an gama hayaniyan nan da daddare da aka sanar da zaɓe a garinsu, an yi haya haya haya. Ya ce wallahi yana koma gida sai ya tarar da abinci da ruwa da lemu da waye an aji. Ya ce wallahi yana shigowa yana kallo tana gefe kawai sai bata kan abincin ya taka fa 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 sai ya fasa tangaran. Subhanallah. Ce dan Allah ki haƙuri, na fasa ma yara abincinsu. A ba wani abu wallahi kan ai abincinka ne na aje. Ce a ya koma kicin ya je gaba abinci a tukunya. Allah ya fita ya je nema abincin shi ya ci. Har yau ya ce wallahi bata isa ba. Din ta aje mai abinci aka ya ce Allah sai a tukunya. Aka zauna ɗan tsakanin lokacin nan ana rantsar da su, aka ɗan ba su kuɗin gyagije wannan, ai kawai sai gyagije wata amarya. Gane shikenan kawai. Ya ce tsiya har ina. Ya ce wallahi malam na yi haƙuri ne kawai don in muka samu matsala ta gudu. Ya ce wallahi bai san yadda kuma zai ƙara wani auren ba. A daddafa a daddafa ake ce. Amma yanzu fa ya ce ganin garin nan nake kyar. To aikin hajin nan na bana ya ce ya biya ma uwar shi, ya biya ma amarya suka tafi. Kaga rashin adalci ko? Algata, kana rashin adalci? Wai yanzu irin wannan abu wa ya kamata ya biya ma? Don rashin mutuncin? To Allah ya shirye ku. Mai yiwa haka kuma kuke a gidajenku? Haka kuke ko? Aha, ka game gaskiya. Aha, gata ta ce wallahi ko ita ce ba ta biya ba. Kenan abin da yake na hannun shi da shi ake zama da shi, ba shi take so ba, abin hannun shi take so. To sai ya auro wanda dama abin hannun take so. To dan majalisa, duwan tawar dan majalisa ta aure shi dan Allah ne? To ku saurara ku ci. Wa ahadaratil mar'atu ta'aman lahuma, macen ta kawo masa abinci. Wa ja'alat tad'u lahuma bi kalamin latifin, ta riƙa yi masa addu'a da wani zance ta tausa mai daɗi mai kwantar da hankali. Kun ji yadda yake? Falamma arada an yufariqahu.